Abubuwa guda huɗu da ya sa mace take barin mutumin kirki, very nice man, za ka ga ta bar shi. Hali guda huɗu da zai sa mace ba za ta so ka ba. Na farko shi ne, kar ka manta da wannan, kar ka yi wasa da abin da zan gaya maka, saboda idan ka yi wasa da shi zai iya faruwa da kai. Na farko shi ne namijin da baya iya cewa a'a, you understand, yana soyayya da mace saboda son da yake mata baya iya ce mata a'a, you understand, baya iya cewa a'a a kalman bakin shi. Misali, yana cikin matsala ne, tana neman wani abu, zai ce mata a'a, ki yi haƙuri, ba zai iya faɗi ba saboda yana tunanin za ta rabu da shi, yana tunanin cewa za ta bar shi, yana tunanin za ta daina son shi, yana tunanin ranta zai ɓaci. Saboda ɓacin ranta nan zai nemi wannan abun ko bashi ne ya shiga cikin matsala, gara shi ya shiga cikin matsala da ya ganta a cikin matsala. Za ta ji daɗin abun da ka yi mata, amma a hankali ta san cewa kana cikin matsala, za ta karance ka, mata suna da wayo. Kuma daga lokacin za ta fara rage soyayyanka saboda za ta ce kai ba namiji ba ne, ba ka da masculinity da za ka kalli cikin idonta ka ce mata a'a. Bari in gaya maka wani abu, idan ka ƙi hukunta mace saboda ta cancanci hukunci, ita kuma za ta hukunta ka na rashin hukunta ta. Haka mace take yi. Idan misali kana da ₦1 miliyan, miliyan 1n nan kaɗai ya rage maka, kuma za ku yi aure, kuma da shi za ka yi amfani da shi ku yi aure da ita, sai ka ɗauka ka ba ta. Da auren ya zo sai ka ce ba ka da kuɗi, ai ka ɗauki miliyan 1 da ka ba ta. Za ta ce maka gaskiya ba za ta aure ka ba, ba ta aure ka ba saboda za ta ce ba ka yi amfani da hankalinka a matsayinka na kai mai hankali ka hana ta ba, kuma ka ɗauka ka ba ta. It mean cewa ba ka da hankali, don haka ita ba za ta auri mara hankali ba. So at least a matsayinka na ɗa namiji, kai ne kake da kaifin hankali, kai ne kake da zurfin tunani, kai ne za ka duba abu ka ce mata wannan shine alaman mazantaka, alaman kai namiji ne, amma ka gagara ganewa. Na biyu shine namiji wanda ya zama yana da sauƙi, very soft a jagorancin shi. A jagorancin shi akwai bai da tsari, bai da dokoki, saboda shi gani yake yi son da yake mata she is very beautiful, don haka duk abin da ta yi daidai ne, duk laifin da ta yi daidai ne, saboda irin wannan macen baya so ya rasa ta. So ya zama very soft, duk wani hukunci da duk wani abun da za ta yi zai ce ba damuwa, zai iya ajiye komai a kanta, zai iya ajiye hukuncinsa a kanta saboda yana tunanin cewa baya so ya rasa ta, yana da very soft. Wato ba irin wannan namiji idan ya yi aure za ka ji ana ce mishi gidan wannan fa gidan mace ne, saboda me? Baya iya hukunci. Komai sai dai a ce a tambayi maman wane, saboda tun daga relationship ɗin shi ya building cewa ya ɗauki komai, decision making, everything ya ɗauka ya ba mace. Duk abin da zai yi, ko hula zai siya sai ya tambaye ta wannan hulan ya yi kyau. Komai yana neman ra'ayinta, yana tunanin cewa in bai nemi ra'ayinta ba yana gani kamar cewa akwai matsala. To ita kuma mace ta ɗauka a haka za ta tafi da wannan tunani ko da kun yi aure, in ba ma wanda take so ba kun haifi yarinya, to wallahi ba ka isa ka aurar da yarinyar nan ba. Za a samu matsala sai maman yarinyar tana son abu. So gidanka zai koma gidan mace ne. You understand? Na biyu shine namijin da yake da rauni. Namiji mai rauni to akwai matsala. Namiji mai rauni komai zai iya yi. Ba bambanci shi da mace a halayya saboda rauninsa. Abu kaɗan za a canja mishi ko hukunci ya ɗauka wa mace akan wani laifin da ta yi. You understand? Idan ta ɓata rai ta nuna cewa ita ma ta ɓata rai ya ɗauki hukunci, zai janye, zai ba ta haƙuri saboda raunin da yake da shi. Irin waƴannan mazan rauninsu mace ba ta zauna da rauni ba. Da farko ba za ta yi kamar cewa abun da ka yi ka yi daidai, amma a hankali za ta fara ja baya da kai saboda tana tunanin cewa kana da rauni. Ita mace ba ta son namiji mai rauni. Na huɗu shine namijin da yake ba da lokacin shi da yawa saboda son da yake wa mace. Duk inda yake yana ba da lokacin shi da yawa. You understand? Ko da a ce mace ba ta ba shi girma, ba ta nuna mishi, da zaran ka fara ba mace lokaci da yawa za ta ji daɗi, amma a hankali girman da take ba ka zai fara raguwa a zuciyarta. Za ta dinga cewa ita mace ba ta iya handling soyayya ba. Shi namiji ya iya handling soyayya. The moment ka ɗauki soyayyanka ka ba mace, to ita kuma bata iya ba, ta fi kallon ka kai ba kai namiji ne da kake son ta da yawa, kana da rauni. To daga baya za ta fara ja baya da kai. Ita mace ta fi mutunta mutumin da bai nuna soyayyan shi sosai gare ta ba. In fact, Wanda ya zama unpredictable, wanda yake da hali irin wanda zai showing mata yau yana son, yanda yake playing ɗin wishy washy, wato ya yi playing cewa yau yana son ta ne, gobe baya son ta ne, you understand, ta rasa gane kanshi. Wannan tunanin cewa yana son ta, baya son ta, shine zai maintaining ɗin relationship ɗin, ta ji kuma tana son shi, tana ƙaunan shi. Haka mace take. Na biyar shine namijin da baya iya hukunci. Idan ka iya hukunci, ita kuma mace za ta hukunta ka na rashin hukuncin da ka yi. Saboda baka da tsari, baka da dokoki, duk abin da ta yi daidai ne, ba ta ɓata maka rai saboda son da kake mata. Ita kuma za ta hukunta ka, ta rabu da kai saboda ba za ka iya hukunci ba. Na shida shine namijin da yake tsoron rabuwa da mace. Idan ka ji tsoron rabuwa da mace, ita kuma mace za ta rabu da kai saboda tsoron da kake ji na rabuwa da ita. Idan kuma ba ka jin tsoron rabuwa da kai, tsoron rabuwa da mace, ita kuma ba za ta rabu da kai ba saboda tana tunanin ba za ta samu namiji kamar ka ba. So when you have wanda kana da tunanin mentality cewa wannan yarinyar na raba ta ne kan na shiga uku, ba zan samu wata ba, ta gane, ba sai ka faɗi ba, a yanayin mu'amalan da kake tsakanin kai da ita za ta gane cewa lallai wannan yana so na da yawa. To da zaran ta gane cewa kana tsoron rabuwa da ita, ita kuma za ta nemi hanyar rabuwa da kai, za ta dinga maka wulaƙanci. Ko da ta yarda ta zauna, to za ka sha wulaƙanci, za ka sha munanawa, ba ta girmama ka ba. Amma a aikinka, misali idan ka kira ta sau ɗaya, sau biyu ta ƙi ɗauka, kar ka kira ta sai ta dawo da call ɗin nan. Amma in ka kira sau biyu ta ƙi ɗauka, da yamma ka kira sau uku, jibi ka kira, to ta gane kana tsoron rabuwa da ita. To ita kuma ta ringa yi maka wannan abun. Haka mace take. Duk wanda yake son littafi na dokokin soyayya, yanda za ka yi hira da mace ka ba ta dariya, yanda za ka fahimci mace, sirrin mallakar mace, yanda za ka tare mace a hanya, karɓi lambarta, yanda za ka gyara kurakuranka a soyayya, yanda za ka fahimci rayuwa, yanda za ka fahimci mace, yanda za ka samu kwarjini, yanda kuma soyayyan tazara, soyayya har aure. Ka ɗauki namba na a sama ka min magana a WhatsApp. Ɗayan account ɗina ya ɗan samu matsala ne, ku ringa bi na a wannan account ɗin insha Allah.